عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a yan uwa, musamman waɗanda suke tare da wannan gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya wanda ke gabatar da wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci. Yau ma alhamdulillahi, an tana satin da ya wuce muna bayani ne akan hijira da kuma asalin hijira, me yasa ake nasabta lissafin addinin Musulunci da hijira. An tana mun yi bayani cewa da kaji an ce hijira, to ana nufin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma wannan wanda ake lissafi na kalanda da ita wadda muke a watan Turawa, ya kamata mu riƙa ce mata miladiya. Amma in mutum zai magana hijira, to riƙa ambatan wannan lissafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hijirar shi, to shine ake magana hijira. Mun yi magana asalin hijira da yadda sahabbai suka yi hijira ta farko zuwa Habasha, da yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da mutanen Madina a wajen Akaba, su 12 suka dawo shekara ta biyu suka haɗu su wajen su 70 da wani abu, har suka daɗe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da wanda zai riƙa karantar da su addinin Musulunci a can Madina, saboda Musulunci ya yi ƙarfi ƙwarai a Madina. Manzo Allah yana yaba mata Madina cewa sauran ƙasashe ya ci su da yaƙi ne, amma ita Madina ya ci ta da Alƙur'ani. Su mutu Madina da Alƙur'ani aka samu nasara a kansu. Ba wai an sami su ba ne da ƙarfi, a su suka sallama, suka sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu ya yi wani saurayi wanda ko aure bai taɓa yi ba, dan shekara, wasu na cewa ma ƙasa ga shekara 20, wasu na cewa a ƙasa ga shekara 25. Shine farkon safir na manzon Allah, ma'ana shine farkon jakadan manzon Allah sallallahu a Madina. Shine Mus'ab dan Umair, shine manzon Allah sallallahu ya tura, ya sahabbai ya tura shi Madina, ya ce ya ci gaba da karantar da mutanen Madina. Shi ya zauna can, duk wanda zai anshi Musulunci ya zo wurin shi ansa, duk wanda yake son ya karanta Alkur'ani, Mus'ab shine malamin su na farko, shi ne ya zauna can, shi ya share fage, ya zauna ya shimfiɗa addinin Musulunci kahin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Sai Musulunci ya ƙarfi, sai mutanen Makka maimakon a kai Habasha, saboda Habasha ta yi nisa, amma sai an ƙetare ruwa, to sai mutane suka riƙa tafiya Madina. Da mutum yana an matsa mashi a Makka, sai ya ƙoƙari ya tafi Madina, da an matsa mashi a Makka, sai ya ƙoƙari ya tafi Madina. Sai su mutanen Makka aka raba masu hankali, wasu na Habasha, wasu kuma suna ta tafiya a Madina. To sai suka abin ya ba su tsoro ƙwarai da gaske. Su kuma can Yahudawan Madina waɗanda suke magana kamar yadda muka yi magana satin da ya wuce, cewa in wata matsala ta taso tsakaninsu da waɗannan kabilu guda biyu na Ausu da Hazar, sai su riƙa cewa in Allah subhanahu wataala ya aiko annabin ƙarshe, in ya zo Madina, ai za su yaƙe su, su kore su daga garin. To su kuma nan abin da suke ji, sai Ausu da Hazaraju sai suka ɗauki hannu da Allah ya aiko manzon Allah, sai suka su ne farko wanda suka ba da gaskiya da shi. Su kuma mutan Yahudawa da suka je suka tadda su wanda suke ta jira manzon Allah ya zo, dama ita Madina akwai ana ce da ita Yasar kafin manzon Allah ya zo, haka ake ce mata Yasariba. Dan har can ma Allah na faɗa ya ahla Yasriba la maqama lakum farji'u. Saboda haka wannan shine an ce masu Yasariba, amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce mata al-Madina. Saboda haka suna nan suna ta jira, sai ga abokan hamayya sun je sun aso addinin Musulunci. Su kuma hasada sai ta kiyar sa su kiyarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka ma ce ba shi ba ne ƙwarai da gaske. Su Yahudawan nan dama Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaftihuna 'ala alladhina kafaru Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Suna sauraron annabi ya zo, to su a zatansu in ya zo cikin su zai fito. To shi kula lamarin Allah, baiwa Allah sakakka ce, duk inda ya ga dama sai ya sa baiwarsa. Ba ka cewa sai cikin ka ko sai cikin kabila ko cikin wasu mutanen ka za ta samu. Da Allah ya ko annabi sallallahu alaihi wasallam Makka, mutanen Ausu da Hazaraji suka zo suka anshi addinin musulunci wajen manzon Allah. Su Yahudawa sai hasada ta kama su, suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma sai suka ce ba shi ba ne. Har ma an ce satin bai yi sati 2 ba zuwa 3, labarin manzon Allah sallallahu alaihi ya zo a Madina. Sai wani daga cikin malaman Yahudawa ya tara sai ne masu wa'azi, yana masu wa'azi, yana ta cewa Allah ya kusa aiko annabin ƙarshen zamani, yana ta faɗin sifofin manzon Allah. Da su malamai ne. Allah na gaya mana cikin Alƙur'ani: alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wanda muka ba littafi kamin manzon Allah sun san annabi fiye da yadda suka san ƴaƴansu, amma dai mafi yawa wasu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya ne kan sun san gaskiya ce. Yana ba su labari, yana cewa gab ake da Allah ya aiko annabin ƙarshe, in Allah ya aiko shi nan gab, ku ƙoƙari ku yi ku yarda da shi, ku yi imani da shi. Ya ce kai, ko mu manyan mutane ba mu gan shi ba. Sai nuna wani yaro saurayi, ya ce wa'annan yaran sai sun sadu da shi. Ana nan sai labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. To sai ya tambaye su, ya ce wani ya tambaye ya ce, wane, ai ko kai ne ke mana wa'azi kwanaki kana cewa Allah subhanahu wataala ya kusa aiko annabin ƙarshe, ko da ku gansa ba, wannan yaran za su ga. To gashi ya zo kuma yanzu na ga baka. Ya ce ai na duba don na duba na ga alamun ba shi ba ne. Kaga imani wata baiwa ce ta Allah. An gan shi, an ga alamai, amma son girma da son ƙyashi ya hana a yadda da shi. Saboda haka ya kamata kowa ya tabbatar da in gaskiya ta bayyana wurinsa, ya ƙoƙari ya yadda da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi yana nan dai ana tura mutane suna zuwa Madina. Mus'ab dan Umair yana can Madina yana ta aiki. Madina na musulunci na ƙara ƙarfi. Nan kuma ana ƙara tura waɗanda suka yi addini, suka bi addinin musulunci, suna ta hijira kamin manzon Allah. Mafi yawan sahabbai waɗanda suke da imani wannan lokacin, in dai suna da halin tafiya, ba masu rauni ba ne, da akwai masu rauni wanda iyayensu da ƴan uwansu suke hana su, da duk sun yi hijira sun tafi Madina ƙwarai da gaske. Shi kuma manzon Allah sallallahu yana ta buƙatar ya hijirai, amma abubuwa da mawani da awaiku sun hana shi. Ma'ana shi manzo Allah sallallahu sai Allah ya mai izini sannan yake ba annabi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai hurci a bisa son zuciya ta, ko menene ka gani, to sai in dai Allah ya aiko shi, sai Allah ya ce sannan yake bayani. Ko baka ga a cikin Alƙur'ani ba, shi wahayi ba abin da ke cikin Alƙur'ani kawai ke wahayi ba, hadisan sama wahayi ne. Akwai wahayi wanda ake cikin Alƙur'ani, akwai wahayi na hadisul qudsi, akwai kuma maganar da manzon Allah din yayi da kansa. Ita ma Allah ya bashi dama: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saka wannan Alƙur'ani dan kai ma mutane bayanin abin da ke cikin shi. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, wannan ayar da take cikin suratul Najm ta tabbatar mana da cewa Allah ne ya faɗa. Manzon Allah bai da ikon sa, bai da magana kansa, sai abin da Allah ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai furta son zuciyarsa. Duk abin da kaga ya ce to wahayi ne. Har Alfazazi yana yabansa, yana cewa nabiyyun bi ghairi wahayi la yatasarrafu. Annabi ne wanda bai sarrafa komai sai abin da aka ce mashi. Da yawa za a manzon Allah sallallahu alaihi tambaya, ga tambaya amma sai ya ce sai bai sani ba, sai Allah ya aiko. Yasa Muhammad malamai ke cewa kada wani ya riƙa jara'a yana hidin wani abu cikin addinin musulunci ba tare da saninsa ba. Tunda dai manzo Allah sallallahu za a yi mai tambaya, ya saurara, ya ce sai aiki ya zo sannan ya bayani. To kai ma kanka duk wani bayanin da aka yi ma baka kai manzon Allah ba, wata tambaya da aka yi ma da ilimin ka, in ka sani kai bayani, in baka sani ba kuma kai haƙuri, ka ce je a tambayi wanda ya sani, ko kuma ka jira har sanda Allah ya fahimtar da kai, kai nazari ka gane. Allah subhanahu wataala yana cewa wa fawqa kulli zi ilmin alim. Kamar yadda muka ce, Yahudawan Madina sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suka yadda da shi. Wannan ayar da ta zo, Allah ke cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba littafi kamin zuwan Alqur'ani sun san manzon Allah kamar yadda suka san iyaye, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Saboda balaga ta Alqur'ani, Bai ce kamar yadda suka san iyayensu ba. A shi uba ya sanin ɗa, ɗa bai san uba ba. Dan uba shi ya san shi ya auri uwai, shi ya biya sadaki, shi ya san sadaka samu cikin yara, ya san da aka haife shi, shi ya zana mai suna, duk dai gashi nan, shi ya sa shi makaranta, duk abin da zai ya sani. Amma shi ɗa san da uba ya haife shi, in yana da shekara 30 ne, to sannan ya san uba. In uba shekara 40 gare, sannan bai san abin da aka baya ba. Shi yasa shi Qur'ani ya ce sun san sa kamar yadda suka san ƴaƴansu. Sai na Umar radiyallahu anhu ya yi tambaya ga Abdullahi dan Salam, wani ne daga cikin wanda Allah ya mage dan dogo ya musulunta, babban malami ne a cikin Yahudawa, kuma ya zo ya bi addinin musulunci. Sai manzo Allah sallama a sai da Umar radiyallahu anhu ya tambaye, ya ce wai ko kamar yadda Allah ke faɗa ne ko Allah yana cewa kun san annabi kamar yadda kuka san ƴaƴanku? Sai Abdullahi dan Salam ya ce ai wa ma'arifati bi Muhammadin ashad. Ya ce ai sannan yadda na san ma wannan dai Allah ya faɗa saboda balaga ta Alƙur'ani. Ya ce ai yadda na san Muhammadu na fi sanin ɗana fiye ga na san annabi. Da na diba littafi kuma zaunan na kalle ne mai kallon tsaf, to na gan shi, to na fi sanin annabi ga ɗana. Sai ce kawai haka nan? Sai ce ai ɗana ne, mata ta ce ɗana ne, amma ba sani ba, kila akwai wasu abubuwan suka faru. Kuma sani na da ɗana, mata ta ce ɗana ne na yadda, amma shi sani na da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya koshi, Allah ne ya gaya mana a cikin littattafanmu, na gani kuma na ga shaida haka. Abin da Allah ya gaya ma da wanda matarka ta gaya ma akwai bambanci ƙwarai da gaske. Duk da haka Yahudawan Madina suka ƙi yarda da manzon Allah sallallahu alaihi, su kuma nan Qurayshawan Makka suna ganin musulmi suna ta hijira suna tafiya Madina, hankalin sai ya tashi. Suka zauna suka kira taro a gidan Darin Nadawa, wani wuri da ake cewa Darin Nadawa, gidan shawara. To lamarin Muhammadu fa ya kai intaha nan Makka, ya kuke ganin za a yi? Wasu ya raba mutanensa, wasu sun tafi Habasha, wasu na tafiya Madina. Kuna ganin lamarin nan ko ba ya yiwu ba su yi ƙarfi sai su zo su afko wannan shi su afko da yaƙi? Ce lalle kam ya kamata a zauna a yi shawara. Suka zauna suka yi shawara a bisa cewa ya za su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka yi shawara, suka tattaru, suka ce lalle ne a yi shawara. Aka yi shawara yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa duka baki ɗaya. Wannan zama da suka yi shawara ɗin nan, aka yi shawara kan abu uku. Lalle ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko dai a ɗaure shi a cikin gida. Shawarar farko kenan. Akwai wanda ya kawo shawara ya ce lalle ne shi manzon Allah samu ɗaki a sa shi cikin ɗakin nan. Ya kasa cikin ɗakin nan, to a samu ƙaramar tagar ɗakin a kulle shi ba ƙofa, a riƙa ɗan sami ɗan abinci ɗan kaɗan kaɗan har ya mutu. In ya mutu kaga an huta. Suka ce ba shawara ba ce wannan, mutanensa za su iya zuwa su buɗe ɗakin su hiddo shi kuma ba da za ku yi. Wani daga cikinsu ya ce ai ya kamata mu ɗaura shi ga raƙumi, a samu raƙumi mai ƙarfi sai a ɗora shi, sai a kawo igiya a sa shi, a haɗa shi da raƙumi a ɗaure, sai a kora raƙumin daji sai ya tafi. In ya tafi shi kenan magana ta riga ta ƙare, ya je can cikin daji halaka. Sai wani ce wannan ma ba shawara ba ce, yadda yake da daɗin baki da iya magana zai haɗu da wasu mutane su kwance shi, su kwance shi, kuma abin da ake nan gida ɗin ƙila ma ya wancan. Wani ya ce to shi shawararsa wannan ita ce shawara Abu Jahil, ya ce shi abin da yake gani a samu samari majiya ƙarfi kuma a rarraba su cikin kowace ƙabila, a samu saurayi mai ƙarfi. Ya ce mu zo mu su haɗu da shi su taru, yana hitowa su mai sara guda, iyaka dai dangi su ce a biya diya. Ba su iya jayayya da ƙabilar Bani Hashim, ba su iya jayayya da duk ƙabilun Larabawa duka baki ɗaya, iyaka su ce mu biya diya, mu biya. To suka ce wannan shawara ta yi. Aka sa rana, aka tattare samari majiya ƙarfi, aka ba su takubba, aka ce su zo su zauna ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi na fitowa su mai sara ɗaya, in ya mutu ga yadda suke gani, shi kenan kamar addinin musulunci ya mutu. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin suratul Anfal, yana cewa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Tun lokacin da kafirai suka zauna suna shirin, suna yi ma shirin makirci ya Rasulullahi, wasu na cewa ɗaure ka cikin ɗaki, wasu na cewa ko a'a a kashe ka, wasu na cewa a fidda ka a kore ka. Saboda haka Allah ya ce suna makirci, Allah na maida musu makircin su. Wannan shine dalilin da ya jaza ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Allah ya mai izini hijira. In Allah ya da Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu ji irin yadda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya hijira da kuma irin yadda hijira ta kasance, dan mu ɗan yi shimfiɗa kan wannan lissafi da muke na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda gabatowar kama wannan wata na Al-Muharram. Muna fatan wannan wata da ya kama, Allah ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan shekara, kuma matsalolin da ke cikin ta Allah shi kauda mana su. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. In ajalin mu ya zo kuma, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya biya bukatunmu. Wannan gidan rediyo kuma na fatan da gidan talabijin, Allah ya karfafe su, Allah ya saka musu da alkhairi da suke ƙoƙari wajen yada abubuwa na addinin musulunci da wayan mutane kansu. Muna fatan Allah ya taimaka musu, Allah ya biya musu bukatunsu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح بالجسم.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.